Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falastinawa da Isra'ilawa a karo na 10. Yaƙin dai bai ga salwantar da rayuka masu yawan gaske, wanda zuwa yanzu aka ce an kashe Falastinawa kusan kimanin mutum 2,000 da ɗan kaɗan. Kamar yadda su ma Yahudawa aka kashe adadi mai yawa wanda ya kusan kai yawan haka, gami da raunata mutanen da yawansu ya haura mutum 10,000 tsakanin ɓangarorin guda biyu. Abin da ya sa, kamar da muka bayyana muku tun a jiya, aka fi kashe Falastinawa, dalilan suna da dama, wanda daga cikin mun bayyana muku bambancin salon waɗancan da waɗannan, inda muka ce waɗancan salon su rashin imani da rashin jin kai, waɗannan kuma tausayi da imani da nuna rahama ga mata da ƙananan yara, suna kiyayar gurin da za su kai hari, saɓanin su da suke ruwan wuta kan wanda bai ji ba bai gani ba. Kamar yadda a jiya na ci karo da na bidiyo aka ga Falastinawa, wato dakarun Hamas, suna wato renon jarirai daga cikin waɗanda suka mamaye su, suka ainihin yi garkuwa da su. Haka zalika mata suna ba su kulawa ba tare da sun cutar da su ba, kamar da a baya muka kawo muku wata mata da suka saka tare da 'ya'yanta. Su daular Isra'ila da suke ci gaba da kashe mutane ba tare da duba da wannan ya ɗau makami, wancan zai ɗauki makami ba.
Hakika duniya tana ganin tashin hankali a Gabas ta Tsakiya a cikin wannan shekarar, ko ma in ce a cikin wannan watan, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, na zub da jinin al'ummar ƙasar Gaza game da rushe musu gine-gine tare da yi musu kisan mummuke wanda Isra'ila ke ci gaba da yi har zuwa yanzu. A shirye-shiryen da muka gabata muku a baya, mun ambaci kaɗan daga cikin abubuwan da Isra'ila ta yi na fin ƙarfi da zalunci akan wato fararen hula tsakanin mata da ƙananan yara da tsaffi, wanda kawo yanzu Allah kaɗai san adadin wato mata da yara ƙanana da tsofaffi wanda Isra'ila ta kashe. A bisa lissafin da aka yi, zuwa yanzu Isra'ila ta kashe Falasɗinawa sama da mutum 2,000. Haka zalika ta raunata mutane sama da mutum 8,000. Tashin hankali ne mai girma, har da wani bidiyo da aka fito da shi mai tada hankali, inda wasu gungu na 'yan gudun hijira waɗanda ita kanta Isra'ila da kanta ta ainihin ce su hijira, su tashi daga yankin da suke na arewacin wato ko Gaza su koma kudancin Gaza, saboda za ta yi aikin soja a yankin, ma'ana za ta kai farmaki a yankin, inda ta ce ta ba su awanni 24. Mutane da yawa tsakanin mata da yara da tsofaffi sun hijira ɗauke da kayayyakinsu domin su koma kudu, su tashi daga arewa. Abin takaici, suna cikin tafiya Isra'ila ta kai musu mummunan farmakin da ta kashe adadi mai yawa na waɗanda ba su ji ba su gani ba. Abin ya tashi hankalin duniya, kuma wannan yana ɗaya daga cikin laifuffukan yaƙi wanda Isra'ila ta aikata. Kuma ina tabbatar muku, ko ba daɗe ko ba jima, Isra'ila za ta girbi mugun abin da ta shuka na yin wannan zalunci da ta'addanci akan mata da ƙananan yara, musamman shugabanta Netanyahu, Benjamin Netanyahu, saboda ko ba daɗe ko ba jima, hatta a cikin gida za a iya samun fitina a ƙasashen Turai, ana iya taso da waɗannan batutuwan a kama shi da laifin kisan ƙare dangi akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To fa da irin wannan abu da su Isra'ila ke yi, kar ku zaci cewa ba sa fuskantar wani ƙalubale. A'a, magana da nake muku, daga jiya zuwa yau Isra'ila sun fuskanci har-haren Hamas da ma na Hezbollahi, duk da yake Hezbollahi ɗin har-haren su ba wani mai yawa ba ne. To amma zan iya alakanta har-haren da suke na kare kai, tunda dai gargaɗi da ita Isra'ila take wa Lebanon cewa idan Hezbollahi ta sake ta kutsa cikin wannan yaƙi kamar da ta ci alwashi cewa lokaci take jira, to fa Lebanon ita ce za ta ɗauki alhakin wannan farmaki. Shi yasa ake samun 'yan harbe-harbe tsakaninsu da Hezbollah a kan iyaka, wanda faɗan Hezbollah da Isra'ila bai wuce na kan iyaka ba. Galibi hararen da ake kaiwa cikin Isra'ila, Hamas ita ce ke ɗaukar alhakin, wato ko kuma mu ce ladan wannan hari da take kaiwa akan birnin Tel Aviv. Zuwa yanzu birnin Tel Aviv ya cika makil da makamai masu linzami na Isra'ilawa, na Hamas, cike yake da har-haren Hamas. Tun daga safe nake ganin wato a labarai cewa Hamas suna ci gaba da harba rokoki akan wato biranen Isra'ila, musamman birnin da suka fi da shi, Tel Aviv. Na ga wani bidiyo a jiya, wanda kuma na ga wani a shekaran jiya. Na jiyan, shugaban ƙasar Isra'ila, wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, da shi da wata tawaga sun tsere bayan wani mummunan Wato hari da Hamas suka kai na harba roka akan yankin da yake, an ce sun sha da ƙyar ne, naga suna gudu sauri sauri haka suka shiga cikin wani gini suka ɓuya. Haka zalika akwai wani bidiyo wanda na ce na gani shekaran jiya, shi kuma ainihin wato ministan harkokin wajen Isra'ila tare da na Ingila su ma sun sha da kafar su sakamakon wani hari, wata roka da ta faɗa yankin da suke. To haka ake ta samun waɗannan hare-hare tsakanin Hamas da Isra'ila. Zuwa yanzu abin na ƙara ƙazanta. Sai dai hankali ya fara ja a zuwa Gaza, ba a fiye damuwa da abin da ke faruwa a Isra'ila ba saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, mafi yawan yankunan da Isra'ila take, Hamas take kawo hari a cikin Isra'ila, su Isra'ila ɗin sun yi ƙoƙari sun kwashe mutane a wajen. Akwai guraren da za a kai hari, Isra'ila za ta ce Hamas ta kawo hari, amma kuma yankin an rufe shi, ma'ana mutane sun tashi daga wajen, kawai gine-gine ne wato Hamas suka rusa musu. Na biyu, hare-haren da Hamas ke kaiwa tana ɓannata wato rayuka ko dukiyar su Isra'ila, galibi ba su fiye kaiwa ɓangaren gidajen mutane ba don gudun kasa kashe mata da ƙananan yara. Ɓangaren da hukumomin su suke da dakarunsu nan suka fiye kai hari, wasu cibiyoyi na gwamnati. Amma ɓangaren gidaje hakan nan mazauna gida, Hamas suna ƙoƙarin kiyaye wannan saboda annabin su ya hana su haka, sallallahu alaihi wasallam, ya hana su kashe mata da ƙananan yara da wanda bai ɗauki makami ba da tsofaffi da sauransu. To saboda haka wannan zai bambanta maka tsakanin adadin waɗanda ake kashewa na waɗancan da na waɗannan. To amma kuma duk da haka hankali ya fi karkata zuwa ga birnin Gaza, saboda Gaza sun fi shan wahalar al'amarin, saboda su an musu mamaya, su kuma Isra'ila ba a yi musu mamaya ba. Isra'ilawa sun mamaye birnin Gaza inda suka yi masa ƙawanya a halin yanzu. Ga wanda muka ce sun tura dakaru sama da 200,000, kuma suna magana za su ƙaro sojojin sama da mutum 300,000 waɗanda za su kai farmaki ta ƙasa cikin birnin Gaza. To wannan mamaya ta ɗauki hankalin duniya saboda ta jefa birnin Gaza a cikin masifa. Na ɗaya, Isra'ila ta katsewa Falasɗinawa ruwa, wutar lantarki, sannan ta hana shigar musu da tallafi idan an zo za a kawo musu. Sun basu cikin yunwa da ƙishirwa da wahalar magani. Yanzu zuwa yanzu ma'aikatan lafiya ta sanar da cewa magungunan ta sun ƙare. Akwai wasu 'yan kamfanoni waɗanda suke samar da magani amma ba sa aiki. Ya za a yi kenan? Mutane na ta mutuwa saboda tsanani da ake ciki, ba ruwa, ba wutar lantarki, ana shan wahala. Dan ruwan da ake samu ya ta karya karya, wanda shi ma ake ganin dan guntun abin da ya rage zuwa 'yan kwanaki zuwa 2 3 ana ganin za su iya karewa. To kaga dole hankali ya tashi. Kuma duk da haka Isra'ila bata tsagaita ba na kan ci gaba da kai farmaki akan wato ko fararen hula da ƙananan yara. Abin ya kasanta, abin ya munana, hankalin duniya tashi har sai da ta kai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shi kansa abin ya tayar masa da hankali, ya ce hakan ya tuna masa da abin da ya faru a birnin Leningrad a 1941 zuwa 1944. Ya kuma fito ya yi magana a wata ganawa ta talabijin, ya gargaɗi a Isra'ila da ƙasar Amurka kan wannan abu. Ya ja musu kunne akan cewa abin da ake ƙoƙarin a yi shelanta da Isra'ila ta yi na cewa za ta mamayi Falasɗinu ta ƙasa, za su kai masa farmaki ta ƙasa, hakan ba zai ba da sakamako mai kyau ba. A cewar sa hakan zai bayi ga kashe mata da yara waɗanda ba su ji ba su gani ba, su kansu kuma Isra'ila in sun shiga ba za su wanye da daɗi a cikin wannan birni ba. Shi yasa ya ce wannan abin da Isra'ila ke shirin yi abu ne da ba za mu yadda da shi ba, in ji shugaba Putin. Ce abu ne da yake unacceptable, abu ne da yake ba karɓaɓɓe ba a ƙyale wannan abu ya faru. Ya ce abin da suke shirin yi abin yana daidai da abin da ya faru a yaƙin duniya na biyu a birnin Leningrad, a lokacin da Jamusawa su Hitler suka zo suka mamayi wato ko tarayyar Soviet, inda suka turo runduna ta sama da mutum miliyan 3. Subhanallah, ka taɓa jin wannan adadin miliyan 3 a ce duka runduna ce? To ti'ila rundunar ta haɗa da ta soji da ta 'yan sa kai da wanda za a tarsasa su masu fito. Suka zo suka mamayi ainihin wato ko tarayyar Soviet, wanda wasu suka faɗawa Rasha, wasu suka faɗawa Ukraine, wasu suka faɗa wasu sassan. To waɗanda suka mamayi birnin Leningrad, wanda wannan birnin Leningrad ɗin a yanzu shi ake kira da suna St. Petersburg, wanda shine hakikanin birnin da aka haifi shugaba Putin. Idan ba ku manta ba, a lokacin da aka kashe Prigozhin, shugaban Wagner, mun ambaci cewa wannan birnin Petersburg shine birnin da shi ya fito daga ciki, kuma shi ma Putin daga wannan birni ya fito. To wannan birnin shine asalin birnin Leningrad, daga baya suka canja masa suna. To a lokacin da Jamusawa da ƙawayen suka zo suka mamaye wannan birni wanda yake ɗauke da sama da mutum miliyan 3, kusan miliyan 3 da dubu ɗari ɗaya da ɗoriya, sun jefa mutane cikin masifa babba, domin sun tsare birnin tun daga 1941 zuwa 1944, kaga kimanin wato kwanaki 900 kenan.
Wato shekara 2.5 suna tsare da wannan birni, wanda ta dalilin haka suka saka mutane cikin yunwa domin abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare. To banda wannan kuma tsananin sanyi shi ma yi tasiri, wanda hakan ya bayi ga mutane suka rinka mutuwa. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga sanyi mai tsanani, an sa musu takunkumi, an tsare su, ba wani tallafi da yake shigo musu. Sannan tare da haka lokaci ba lokaci dakarun 'yan Nazi suna ci gaba da kawo farmaki cikin ƙasar. Hakan sai dai baya ga mutuwar kimanin mutum 8,000 wanda kawai yunwa da ƙishirwa da sanyi ne kashe su. Adadin mutanen kuma da suka kashe, an ce sun kashe sama da mutum miliyan 1. To wannan abu ya yi muni sosai ga tarayyar Soviet, mutane sun ji ciwo, kuma hakan ya zama tarihin da ake maimaita shi har ya zama biki. Akwai biki na musamman da suke domin tunawa da wannan musiba da ta same su. To shi sa Putin, lokacin da ita Isra'ila ke shirin yi wa wato Falasɗina wannan abu, sai ya tuna musu da wancan abu, ya ce abin da suke shirin yi daidai yake da wancan. Don haka hankali ba zai ɗauka ba, ba za a taɓa lamuntar wannan mugun abu da Isra'ila take shirin yi ba, tare da cewa abin da suke shirin yi ɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ta fuskar su a Falasɗinawa, domin ƙasashen musulmi za su lamunta duk da sakacinsu da lalacewarsu da rashin haɗin kansu. Ba shakka hankali ba zai ɗauka ba a samu wannan shekarun ana tsare tsare da Falasɗinawa, ana gana musu irin wannan azaba ɗin. Domin izuwa yanzu kan Laraba ya fara haɗuwa, kamar da na gaya muku, ƙasashen Laraba sun zaburo, kai halin ma da ake ciki ƙasashe da yawa ana zanga-zanga, kai ma iya cewa ma ƙasashen musulmi, domin hatta ƙasashen da ba na musulman ba za ka ga an yi zanga-zanga, an yi Amurka, an yi a Ingila, uwa uba ƙasar Faransa, wacce ita ce lamba ɗaya wajen nuna ƙin jinin addinin musulunci. A Faransa an yi gagarumar zanga-zanga, mutanen ba za su ƙirgu ba, mutane ne masu yawan gaske tsakanin musulmansu da waɗanda suke ma kiristocinsu, waɗanda ba wataƙila ma wasu ma maguzawa ne, kawai tausayi irin na ɗan adantaka sun fito suna ɗaga kwalaye suna nuna ƙin jinin abin da yake faruwa a Gaza. Haka zalika ita kanta Rasha ba za ta lamunci hakan ta faru ba. Asali ma Rasha so take ta ga ƙarshen wannan abin yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda jakadar Rasha a tarayyar Turai ya yi kira a Majalisar Ɗinkin Duniya da cewa a dakatar da zub da jini a Gaza, tare da ɗorawa Amurka alhakin duk wani kashe-kashe da ake yi a Gaza. Sannan kuma ko da a ce an tsaye da yaƙin, ya nemi ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya ta lazamtawa Amurka ta biya diyar abin da aka ɓannatar na al'umma ba tare da haƙƙi ba. Wannan shine abin da wato shi jakadan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bijiro. Haka zalika a bisa alƙawarin da muka muku, akwai hira ta musamman da aka yi da Putin, wacce muka ce hira ce mai muhimmanci, na so a ce mun kawo muku ita, lokaci ne ba mu samu ba. To a cikin hirar wacce yanzu za mu gabatar da ita insha Allahu ta'ala, za mu ji yadda Putin da kansa ya nuna rashin goyon bayansa ga abin da Isra'ila take, tare da nuna cikakken goyon bayansa na abawa Falastinawa 'yancin kafa cikakkiyar ƙasarsu, game da nuna cewa duk wani yunkuri da Isra'ila take na taraba Falasɗina da yankin su abu ne da yunkuri ne da ba zai taɓa kawo zaman lafiya a duniya ba, zai iya rikita duniya gaba ɗaya ma a faɗa yaƙin duniya, in ji shugaba Putin. Bari mu ji wannan hira da aka yi da shi.
Их нужно спрашивать.
Yake cewa bari in fara da tambaya game da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Kun siffanta hakan da cewa faɗuwar siyasar Amurka ne. Shin kuna ganin cewa Amurka za su ɗau darasi kan abin da yake faruwa su canja siyasarsu a nan gaba? Putin ya ba da amsa da cewa ban sani ba, su za a yi wa wannan tambayar, amma batun faɗuwarsu a Gabas ta Tsakiya abu ne tabbatacce. Me yasa nake ganin haka? Saboda Amurka su ne suka shelanta batun sasantawa tsakanin wannan lamarin, wanda ya haɗa da ƙasashe da dama har da Rasha. Amma kuma bayan wani lokaci sai ga sanarwa daga jagororin Falasɗina cewa ba su da damar yin shirin wannan tattaunawa ɗin saboda an saka musu sharuɗa masu tsauri. Amma game da matsayarmu a fili take, ƙawayenmu Falasɗinawa da Isra'ilawa sun san wannan. Gabaki ɗayanmu, ni kaina da sauran mambobi, muna ƙarfafar cewa dole ne a zartar da hukuncin da aka yanke a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a tabbatar da manufa ta ƙarshe kan wannan batun shine a kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci da shugaba, kuma wannan shine matsayar da aka cimma tun a lokacin da aka ƙirƙiro ƙasar Isra'ila. Bai kamata a wulaƙanta ra'ayin mutane ba. Na biyu, dole ne a yi duk yadda za a yi a magance matsalar nan ba tare da an zubda jinin 'yan ƙasa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Inda a ce da gaske ake sulhu ake sanyi, dole ne a tsaida manufa guda ɗaya domin rage asarar rayuka da fargaba a rayuwar waɗanda ba su ji ba su gani ba, daga cikin mata da yara ƙanana da tsofaffi. Kuma a hankalce bai kamata a rinka ƙara rurawa abin wuta ba, domin idan aka ci gaba da tafiya a haka za a wayi gari hakan ya canja yanayin duniya baki ɗaya, ba iya yankin ba. Ɗan jarida ya tambayi Putin da cewa kamar da kuka sani, Amurka ta tura mafi girman jirgin ruwa ɗauke da jirage a gaɓar tekun da ke fuskantar Isra'il. Me za ku ce akan wannan? Putin ya ba da amsa da cewa Ba na ganin wannan a matsayin wani abu mai amfani ta fuskar tsarin aikin soji. Ni kaina na tambayi kaina na ce, me suke nufi da yin hakan? Shin za su kai wa Falasɗinawa hari ne da kayan yaƙin da ke kan wancan jirgi? Amma kuma ban ga alamar za su yi wani aikin soji akan hakan ba. Ta wata fuskar kuma ta yiwu manufarsu shine nuna ƙarfin tsaronsu a siyasance. Domin abin da nake gani a irin wannan lokacin ba a buƙatar amfani da ƙarfin soji, dole ne a bi ta hanyar diflomasiyya domin dakatar da yaƙi gwargwadon iko. Haka zalika koma kan teburin tattaunawa wacce dukkan ɓangarori za su yarda har da su Falasɗinawa. Yayin da ɗan jarida ya ji Putin ya ambaci cewa a bi ta hanyar diflomasiyya domin kawo ƙarshen matsalar, sai masa tambaya da cewa shin akwai yiwuwar ku Rasha za ku shiga harkar diflomasiyya kenan? Sai Putin ya ba shi amsa da cewa Rasha memba ce a kwamitin sulhun ta Laraba da Isra'ilawa. Sai ɗan jarida ya sake masa tambaya da cewa shin akwai damar sabunta wancan tsarin kwamitin? Sai Putin ya ba da amsa da cewa me zai hana, alhalin muna da ƙaƙƙarfar alaƙa da Isra'ilawa da kyakkyawar alaƙa da Falasɗinawa shekaru masu yawa. Su duka sun san hakan, kuma Rasha a shirye take da ta tsoma baki cikin batun sulhu. Sai dai zaman doya da manjan da ake yi a yanzu ba irin na baya ba ne. Dan jarida ya tambayi Putin cewa akwai kiraye-kiraye daga hukumomin Isra'ila cewa Falasɗinawa su yi hijira zuwa Saina a Misir, me kuke gani kan wannan? Sai Putin ya ba da amsa da cewa wani abu akan wannan abu ne mai wahala, amma dai Falasɗinu ƙasar Falasɗinawa ce wacce suke rayuwa a kanta. Ƙasar su ce ta tarihi, abin da ya fi shine a kafa musu ƙasar su ta Falasɗinu mai cikakken iko. A ra'ayina ma yin irin waɗannan kiraye-kirayen ba za su kawo zaman lafiya ba. To in masu kallo, mun saurari waɗannan takaitattun jawabai na Putin, kuma idan mun fahimce su da kyau za mu fita da sakamako kamar haka. Na ɗaya, shugaba Putin yana goranta Amurka kan abin da yake faruwa a cikin Gabas ta Tsakiya. Yana ganin harin da Hamas ta kai a kan wato ko Isra'ila faɗuwar ƙasar Amurka ce. Faɗuwar ta ce a siyasance a Gabas ta Tsakiya ɗin. Wanda ma suke ganin wannan wata dama ce da Rasha ta samu domin ta ganimance ta don ƙara karya lagon Amurka a duniya. To saboda haka ya goranta musu akan cewa siyasar su sun samu faɗuwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan magana za ka ganta common abu, amma kuma duk wanda ya karanta tarihin mamayar Turai da Isra'ilawa ta tarihin siyasar Amurka ya riga ya san cewa Amurka ba ta ɗaura gindi da ita da Faransa da Ingila ba su ɗaura gindin kafa wa Isra'ila daular su a tsakiyar Falasɗinawa ba sai don manufofinsu na tatse Gabas ta Tsakiya. Wannan kafa daula da aka yi ta Isra'ila yana kama da abin da suke yi na sauke sojansu a cikin wasu ƙasashe ko ƙirƙiro 'yan ta'adda a wasu yankuna domin biyan buƙatunsu. Da haka ba a kafa daular Isra'ila don tausayi ga su Yahudawa ba sai don dalilai biyu. Dalili na farko shine biyan buƙatun wa'incan ƙasashe uku, Amurka, Ingila, Faransa da sauransu. Dalili na biyu shine hutawa daga sharrin su Yahudawa, saboda zaman su a ƙasashen Turai bai musu daɗi da suna zaune a wasu yankuna na Amurka da Ingila da Faransa ɗin da wasu yankuna. To yayin da suka mamaye su suna ta neman kai da su, wanda wasu guraren ma koro su akai. Hakan ce ta sa su suka dinga nema kansa matsuguni, ƙarshe har ta kai ga sun zo sun yi gudun hijira, sun zo nan wato Filistinu ɗin, har ta kai ga ƙarshe sun tare a wannan yanki. Kuma da waɗannan ƙasashe suka ga ga wata dama ta samu, sai suka mara musu baya, ƙarshe suka kafa musu ƙasa kuma suke ci gaba da ɗaure musu gindi domin biyan buƙatunsu. Inda a ce babu wasu buƙatu da za su biya musu nasu na kansu na diflomasiya ko wasu buƙatu nasu na danniya ga wasunsu, ba shakka ba yanda za a yi su ɗaure musu gindi su ta yin abin da suka ga dama. To saboda haka wannan hari da aka kai da abin da suke faruwa faɗuwar Amurka ce ta wannan fuska ɗin. Abu na biyu kenan, maganarsa tana ishara da yiwuwar ƙarshe dai wannan alamu sun nuna zuwan ƙarshen tasirin Isra'ila da iyayen gidanta a Gabas ta Tsakiya. Abu na biyu wanda zai iya ishara da shi a ce faɗuwar ta ce a siyasance shine zai ƙara janyo ƙara ɓacin alaƙa tsakanin Amurka da ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya. Dole ne ƙasashen Gabas ta Tsakiya yau da gobe irin wannan tana faruwa za su dawo su ɗauki Amurka matsayin ƙasar da ba ta ƙaunarsu. An zo an yi irin wannan kisan gilla ga al'ummar su, addinin su, ƙabilar su, an musu wannan kisan wulaƙancin. Madadin Amurka ta fito ta dakatar da Isra'ila ta kawo ƙarshen wannan fitina, sai ma ta jibge kayan yaƙin ta, ta turo da jirgin ruwa ɗauke da jirage manya da makamai, ta turo su zo su tsaya a gaɓar Isra'ila, wanda hakan yake nufin in ta kacaɓe za su iya taimaka Isra'ila kenan, ko da a ce ba su harba makami ko ɗaya ba. Ba shakka idan Laraba suna da hankali za su dawo daga rakiyar alaƙa su da ita. Ko da ba su yanke ba, to alaƙar su za ta yi rauni kuma za su daina yarda da ita 100%. To wannan duka suna cikin dalilin da suka sa Putin ya ce Amurka ta faɗi a Gabas ta Tsakiya. Daga cikin maganganun Putin ya ambaci batun sulhu, cewa ita wato Amurka da kanta ita ce ta ƙirƙiro kwamiti na sulhu ko ta shelanta hakan Take ganin cewa kamata a samar da wani kwamiti wanda zai yi sulhu tsakanin Isra'ila da Gabas ta Tsakiya domin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da suka ɗauki shekaru a tsakaninsu. Wanda wannan kwamiti da Putin yake ishara da shi, wani kwamiti ne da aka samar a shekara ta 2002, wanda Firaministan Spain mai suna Jose Maria ya ƙirƙiro a birnin Madrid. Wannan kwamiti ya ƙunshi ɓangarori guda huɗu: na ɗaya ƙasar Amurka, na biyu Rasha, na biyu Tarayyar Turai, na uku Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka haɗu suka sa kwamitin suna The Quartet Diplomatic Committee. The Quartet Diplomatic Committee ko kuma The International Quartet. Wannan shine sunan da suka raɗawa wannan kwamiti, kuma kwamitin ya ci gaba da gudana. To wannan kwamitin da shine da aka tambayi Putin, kuna shirin shiga diflomasiya ne? Saboda an san cewa su 'yan gurguzu ne, ma'ana ko suna so su kutsa cikin abin da ya shafi batun wannan demokuraɗiyya. Sai nuna cewa ai su dama suna cikin tsarin diplomasiya, domin ita diplomasiya bata takaita akan 'yan demokuraɗiyya ba, a'a, magana ce ta sulhun alaƙar ƙasa da ƙasa, ko ba wace irin ƙasa ce, ko da ko wannan ƙasar bata taɓa tunkara wata demokuraɗiyya ba da sunan gurguzu ko da sunan addini. Shi yasa a cikin alaƙar diplomasiya za mu ga hatta 'yan wannan Afghanistan za mu ga cewa suna ciki, Taliban suna ciki. Duk wata ƙasa, ko da ku a ce wannan ƙasar ta kafa a matsayin daula ta musulunci cikakkiya wacce kafiran duniya suke ƙiyayya da ita, to fa ƙarshe za ta iya shiga cikin wannan alaƙar ta diflomasiya. To shi sa Putin ya fito ya ba da amsa da cewa ai su ba ma maganar su shiga diflomasiya ba, suna cikin kwamitin sulhuntawa na wato The Kuwait Diplomatic Committee suna ciki. Sannan kuma Putin ya nuna irin yadda ita Amurka, wacce ita ce ta ƙarfafa a yi wannan kwamiti, ƙarshe kuma ta zo ta saɓawa tsarin kwamiti ɗin. Tare da ita ce ta zo da kwamitin sulhu, amma yanzu ba ta kira zuwa ga ayi sulhun a kawo ƙarshen matsalar. Ita Rasha ita ce take da aniyar ci gaba da tafiya akan wannan tsari. Shi yasa da aka tambayar kuna da tsarin yiwuwar a dawo da sulhu wancan tsari na wancan kwamiti, cewa ai kai ma suke. Rasha a shirye take da ta sulhunta duka ɓangarorin biyu, da Isra'ila ɗin da Falasɗina ɗin, domin duka suna da kyakkyawar alaƙa da su, suna da kyakkyawar alaƙa da Falasɗinawa, suna da kyakkyawar alaƙa da Isra'ila, bal hatta dakarunsu Hezbollah da Hamas ɗin da Iran, duka daga cikin waɗanda ke goyon bayan waɗannan da waɗancan, ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da su. Don haka Rasha a shirye take da ta bi dukkan hanyar da ta dace domin sulhunta duka ɓangarorin domin a kawo zaman lafiya. Sai dai matsayin Rasha guda ɗaya ce, shine ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, matsaya a sulhu ba za ta taɓa zama matsaya mai kyau ba har sai an tabbatarwa da Falasɗinawa ƙasarsu ta Siriya, a tabbatar musu da ƙasarsu ta Falasɗinu. Wannan shine kawai zai kawo ƙarshen wannan matsala. Maganganun da ake yi na cewa su tashi su hijira su tafi guri kaza banda guri kaza, ko an su koma Saina a yankin Misir, ya ce wannan maganganu ne ma da faɗin su ba zai janyo zaman lafiya ba, faɗin su kaɗai zai janyo tashin hankali, ba ma aikata hakan ba. Shi yasa a baya muka gaya muku buƙatar ƙasashen Turawa yamma, Amurka da ƙawayenta, Ingila, Faransa da sauransu, na su ga an ga bayan wannan Falasɗina abu ne ba mai yiwuwa ba. Shi yasa da ya tambaya na ce, shin buƙatar Isra'ila za ta yiwu da ƙawayenta? Amsar ita ce abin da Putin yake faɗi a yanzu abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Domin abin mamaki ne mai girma a ce ɗan gudun hijira ya kori ɗan gari. Wanda ya gudun hijira ya zo gari ya ce rani, aka ba shi aron guri, ya wani gurin ya siya, ya zauna a gurin tsawon lokaci, ba zai yiwu a ce ya samu tasiri a gurin da kuma zai ce ɗan asalin gurin ya bar gurin ba. Ba shakka wannan rashin kunya ce a fili. To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya samu game da wannan yaƙi. Ba abin da ya kamace mu a yanzu irin addu'a, mu yawaita addu'a, Allah ya kuɓutar da ƴan uwanmu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan fitina, domin ana kallon abin da sauƙi, in tafiya ce tafiya zai iya rikita duniya kamar yadda Putin ya faɗa, domin kuwa zai iya komawa yaƙin duniya na uku. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amintar da mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka mana ƙarshen ta'addanci da zub da jini a ban ƙasa. Ya Allah, ka taimaki al'ummar mu, ka kare su daga sharrin maƙiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.